Labarin manomi mai hikima. Akwai wani manomi matalauci da ke zaune a wani ƙauye. Yana da doki guda ɗaya kacal wanda yake amfani da shi don noma gonarsa da kai kayansa kasuwa. Wata rana dokinsa ya tsere, mutanen ƙauyen suka zo suna yi masa jimami, suna cewa wannan babban tashin hankali ne. Amma manomin nan ya amsa a hankali ya ce, "Wataƙila ba haka ba, za mu gani." Bayan kwana 2 dokin ya dawo tare da wasu dawakai uku na daji. Mutanen ƙauyen suka yi farin ciki suna cewa, "Kai, wannan babban nasara ce." Sai manomin ya sake cewa, "Wataƙila ba haka ba, amma za mu gani." Ana nan ana nan, ɗansa ya yi ƙoƙarin horar da ɗaya daga cikin dawakan, amma ya faɗi ya karye ƙafa. Mutanen ƙauyen suka ce, "Allah ya kiyaye, wannan babban masifa ce." Amma manomin ya ce, "Wataƙila ba haka ba, amma za mu gani." Bayan makonni kaɗan, sojoji suka zo ƙauyen suna ɗaukan samari zuwa yaƙi. Saboda ɗansa ya ji rauni, ba su ɗauke shi ba. Mutanen ƙauyen suka ce, "Kai, wannan babban albarka ce." Amma manomin ya sake cewa, "Wataƙila ba haka ba, amma za mu gani." Darasin da ke cikin wannan labarin shi ne: na ɗaya, komai yana da dalili. Abin da kake gani a yau a matsayin matsala, wataƙila shi ne zai zama albarka gobe. Darasi na biyu, ka kasance mai haƙuri da natsuwa. Rayuwa cike take da abubuwa da ba a iya hango su ba. Darasi na uku, kada ka yi saurin yin murna ko kuka. Kowane al'amari na rayuwa yana iya kawo sakamako da ba a zata ba. Darasi na huɗu, hikima tana cikin shiru da haƙuri. Mutum mai basira baya firgita da yanayi, yana jiran ya ga abin da Allah zai ƙaddara. Bisalam.